Yadda Baba Mai Gadi ya ce ne a cikin gidanmu. Baba Mai Gadi ya kasance mai manya-manyan zalmalolo, saboda ban taɓa lura cewa Baba Mai Gadi fa yana da kayan aiki ba. Abun ya fara bani mamaki. Na ce kai jama'a, ranar da na ga zalmalolin Baba Mai Gadi a cikin wandonsa, na ce to maza, don Allah a duka saka boxer saboda tsaro, ba don tsoro ba. Saboda idan ire-iren mu idan muna kallon wannan abubuwa, wallahi rikita mana lissafi da tunani yake. Da na ga wannan zalmalolin na Baba Mai Gadi, na ce kai jama'a, da can ina nake da banzo na riƙa kwasan romon gara basa ba na mai gadin gidanmu? A'a, mai gadin gidanmu yana tattare da abubuwan da fa ni ban san cewa fa yana cikin gidanmu ba. Wata rana kawai na fito bakin gate zan fita, na yi baƙuwa za ta shiga cikin gidanmu. Kawai sai na gaba mai gadi yana kwance yana bacci. Ga zalmalulun nan tana cikin wando, kun san shadda ɗin nan ta maza, idan zalmalulu ta fito ko mafarki ba mai gadi yake yi. Sai na ga zalmalulu ta tashi ta yi ƙif. Kar ku ce ba mai gadi wai tsoho ne, a ba tsoho ba ne can can gaskiya, bai fi irin shekara 45 ba ne gaskiya. Kawai sai na ga zalmalulu nan ta fito kan wando ta yi kif da ita, har wata ruwa tana ɗan ɗiga a jikinta. Na ce kai baba mai gadi, anya ba mafarki yake yi cewa yana yin abubuwan can ba? Nace to wallahi tallahi dole za a yi da ni. Da na kalla, na ji ba ina zaune ina tsaye ina kallon zalmalulu ba mai gadi. Shi kuma mai gadi kamar ya san cewa ina kallon zalmalulu sa, bai zai fara? Sai na ga cikin wandon shi ya fara yin bat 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 bat, abubuwa suna motsi ga cikin wando. Da ce to ba mai gadi kan menene yake motsi a cikin wandon shi? Kan na ce zalmalulun ce ta gani take min oyoyo na baba. Na ce to ya za a yi? Na tsaya kawai can can da na ga kiran waya kamar ba mai gadi zai tashi, sai na fuske na wuce. Me zai faru? Da daddare da na zo bacci, kawai sai na kasa bacci saboda tunanin zalmalulun ba mai gadi. Ji nake kamar na ji ta a cikin jikina, kawai tana ce na. Na rasa ya zan yi, me ya kamata na yi, me wani irin tunani zan yi, na rasa abubuwan yi. Kawai wata rana sai Allah ya bani sa'a, kowa baya gida, ni kaɗai ce. Kawai na dawo daga school, ina cikin gida. Me zai faru? Kawai sai na tuna kawai fa yau fa ya kamata a ce fa in gayyaci ba mai gadi kawai ya zo mai abubuwan nan. Da ce kai, ba mai gadi fa mutumin kirki ne, ba zai taɓa yadda mai abubuwan nan ba. To ni kuma gashi Allah ya saka min ƙaunarsa da tunaninsa da yadda nake so kawai in ji shi ya shige ni. Me zai faru? Kawai sai na ɗauki waya na kira ba mai gadi, na saka kayan bacci na yar mini mini da ita. Na saka kayan bacci na kawai na ce mai babu, na kira ba mai gadi, na ce to Allah ba mai gadi, ka zo ka tabbata ka taimaka min da wasu abubuwa a cikin gida. Ya ce kamar me? Na ce to Allah ka zo. Idan har ka zo za ka san me nake tunani ko kuma me nake nufi, ka taimaka min da su. Ya ce to babu damuwa, gani zuwa, ina zuwa hajiya. Na ce to ka zuwa baba mai gadi. Kar ku manta lokacin fa ba su shekaru ne da ni fa, ban bi shekaru 21 ba ne a wancan lokacin, kuma na yi aure na na farko, na fito ne a lokacin saboda mijina gaskiya zalmalonsa baya aiki. Me zai faru da ni da baba mai gadi? Abin da zai faru da ni da baba mai gadi shine yana zuwa kawai sai na fara, sai na yi wawan kwanciya. Kawai sai na ga mutumin ka ya tsaya fa yana kallon kayan harka. Ya ce hajiya gani. Sai ya ce to ka ƙara so mana. Da ya ƙara so, na ce mishi ai da na ji an ce ka yi karatu ko? Ya ce eh. Na ce to abubuwa nake so ka taimaka min ga wayata. Na miƙa masa kawai. Ha, dama na sa wannan shi umar turare da nake da amfani da shi a gidan mijina. Kawai kafin ku ankara mutumin ka ya faɗa ko mata. Me zai faru? Kawai sai daga mutumin ka ya fara motsi motsi, shafe shafe, yana so ya gudu. Na ce ba mai gadi, ya aka yi? Me yake faruwa ga rayuwarka? Ya ce a wani abu yake ji cikin wanzansa, bari ya yana zuwa. Kawai sai na fara kashe mai ido, kafin ya ankara na rungumo sa na fara shan bakinsa ni da kaina fa. Saboda haka maza masu zalmalulu duniya ne. Yawa maza masu zalmalulu.